Duk abubuwa ce kurku ya cakuɗe a ƙasar tawa.
A cikin garin nan har yanzu akwai maguzawa wanda so ake a jawo su su shiga addinin Musulunci, mu kuma da muke ciki so ake a fidda mu.
To dakata, har za ka bin bambar ma.
Domin gurin nan a bakin titi yake, kaga idan aka ruguje shi, aka yi shaguna, aka kewaye shi da shaguna, za a samu alheri. Naga kuma idan na shaguna saman, tunda gurin yana da girma, sai in dora, sai a yi kamar ɗauki haka dai, irin kamar na hotel.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifar, Allah ya taimake ka, idan muka bari aka aikata ta, wallahi ba ƙasar ka ba ma, ka fatanin area alƙarya nan ta shiga bala'i.
Ranka ya daɗe, magana fa za a yi ta yadda aka tara al'umma, ina da magoya baya waɗanda nake tare da su, kuma magana za a dawo akan ɓata min lokaci da aka yi. Ranka ya daɗe, ba wai na raina sarauta ba ne ko na raina al'umma. Duk mutumin da aka ce wannan malami ne, ina ganin darajarsa idan me ya bi Allah.
Akan wannan abin da za a yi ɗakin Allah a ce a rushe shi a mai da shi kantuna, kuma sanyan yaron nan da irin masifarsa da bala'insa, wai idan ma alhajin da ike buƙata ise wannan wajen bai siya yadda ike so ba, wai zuwa zai ije ya kirawo kabila. Watakila kenan masallacin ma abin da zai tashi da kashi idan an rushe shi, coci za a mai da shi.
Abu ai kai malami ne Hamdiri, kuma ni ba jahili ba ne, domin na karanta Ishimawi, na karanta Risala, na karanta Arsali, na karanta Baɗili, kuma na karanta Sarmagandi, Ibn Majah na karanta, a Kulumu ne makaranta, kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado a Bayero University, a nan ne firamare, ABU Zaria na karanta.
Me kunnen ƙashi.
A dawo kan maganar karata da aka yi.
Kai.
A dawo kan maganar karata da aka yi, aka ɓata min lokaci.
Kawai fitin yanzu ba ba kuɗin za ka samu.
Amma kai Minti nawa aka baka?
Ko me za ka
Minti 10 ya yi min kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba.
Mai gari ne fa yake.